Sunana Tijjani Aiki, mazaunin Niger. Abun da sanarwa ta kunsa, saboda tashin hankalin da ake so a kawo cikin Niger shine muke so a samu a sasanta shi, saboda abin da ake yi da ƙarfi bai kawo zaman lahiya, bai kawo kwanciyar hankali. To shi yasa ne muke roko mai kwanta da 'yan yawo su zo su sha ma zuciyarsu ruwa, saboda haka su nema hanyar da za a nema a yi sulhu. Sulhu ya hi komi. To shine muke fata, saboda nan dai muna zamne cikin lahiya, babu wani damuwa. To idan kuma ban ba da goyon baya ba a kawo sojoji nan wurin ga, saboda haka so muke a kawo kwanciyar hankali dai.
Kamar kuna da fargaba ne akan cewa idan za a yi amfani da ƙarfin soja akan wannan al'amari, wataƙila abin zai iya ritsawa da ku?
Kware ku, in dai an ce za a yi abu da karhi, ai kasan dai wani bai ci ba bai sha ba yana shahe shi ma bele mazamnin gari. To shi yasa ne muke roko su sha ma zuciyansu ruwa, a bi komi dai cikin sassauci da tattauna, a tattauna a ganin da sulhu zai hito yahi da yi da karhin soji.
Akwai takunkumi da ƙungiyar sai yawo ta kakabawa Nijar sakamakon wannan juyin mulki. Ta yaya waɗannan matakai ke shafar harkokin ku?
A wannan ba zan caye takunkumi da an sa takunkumi dai, kasan dai komi zai haike sama. Abin da ake sayar da jika 10 sa sai da shi 15. To kenan kagan dai an takura ma mutane kenan. Amma babu takunkumi, ka gani abu yake haka nan za a sayar da shi. To shine kenan sulhun dai ne shi dai ne muke so.
Sai dai ƙungiyar sai dai wannan ta riga ta ba da wa'adi na mako guda cewa sojojin da suka yi juyin mulki su ƙoƙarin mai da gwamnatin farar hula akan matsayinta kafin shuɗewar wannan wa'adi.
A'a, wannan ai ba abun gaba ne, ai ba abun da an ka zamna an ka yi magana ba ne. Ana iya kuma a zamna kuma a walwale shi. To tun dai na ɗan adam ne, abun da ba walwala dai abun gane ne ake cewa Alkur'ani ne, shi dai ne dai wanda yake haka nan ne, haka nan ne, ba kara mishi ba rage mishi.